Tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai aka fara sayar da gangar ɗanyen man fetur kan dala 80 sakamakon karuwar fargabar bazuwar yaƙin da ya barke tsakanin Isra'ila da Iran ɗin, bayan da Amurka ta shiga don ta taya Isra'ila yaƙi. Yayin da farashin man fetur samfurin Brent ya riga ya karu da kaso 13 cikin 100, shi kuwa samfurin WTI karuwa ya yi da kaso 10 cikin 100 a kasuwar ta duniya. Masana tattalin arzikin hada-hadar man fetur dai irin su Joe Perry sun tabbatar da cewa tun bayan da Majalisar Dokokin Iran ta rattaba hannu kan amincewa da dokar da ta bawa shugaban ƙasar damar toshe mashigin ruwan na Hormuz don dalilan tsaro a duk lokacin da ta kama, kasuwar man fetur a duniya ta jijjiga, yadda dillalai a kasuwar hada-hadar man fetur suka fara tsoke bakin aljihunsu, lamarin da ya ƙara jawo raguwar adadin man fetur ɗin da ake bajewa a kasuwar ta duniya da kuma ƙara tsadarsa.
Strait is a major commercial trade passage that
Ya ce mashigin ruwa na Hormuz shine hanya ɗaya tilo a yankin da ke ƙarƙashin ikon ƙasar Iran, duk kuma da cewa ya yi iyaka ne da ƙasar Oman. Galibin ɗanyen man fetur ɗin ƙasashen yankin Gulf na bi ta cikinsa ne don samun sauƙin jigilar man fetur ɗinsu zuwa ƙasashen duniya, musamman ma zuwa ƙasashen da ke nahiyar Asiya. Don haka datse wannan mashigin baki ɗaya ko kuma datse wani ɓangare daga cikinsa kan iya jawo ƙarancin ɗanyen man fetur ɗin da ake jigilarsa ko ake hada-hada da shi a kasuwar duniya, lamarin da ko shakka babu zai ƙara tsadarsa.
Which is millions of barrels each and every day.
Matakin da ƙasar China ta ɗauka na goyon bayan Iran da kuma adawa da hararen da Isra'ila da Amurka ke kai mata ya sanya tun daga farkon yaƙin ta nuna cewa a shirye take ta mutunta matakin da Majalisar Dokokin Iran ta ɗauka na toshe mashigin man fetur ɗin a matsayin matsin lamba ga ƙasashen duniya don tursasawa ƙasashen Amurka da Isra'ila dakatar da hararen cin zalin da suke kai wa ƙasar ta Iran, matakin da ya taka gagarumar rawa wajen tashin farashin man fetur ɗin a duniya, kasancewar ƙasar ta China ita ce ƙasa kan gaba a duniya wajen amfani da mashigin na Hormuz a jigilar man fetur ɗin da take sayayyarsa a duniya, lamarin da ya sanya sakataren Amurka Marco Rubio rarrashin ƙasar ta China da kattabawa ƙasar ta Iran haɗin kai ta yi amfani da mashigin nata a matsayin wani makami da za ta gasa wa duniya aya a hannu.
They mine the Straits of Hormuz.
Ya ce idan kuka ba wa ƙasar Iran damar rufe mashigin Hormuz, to lalle za ku ɓata ran da yawa daga cikin ƙasashen duniya. Kai hatta ku kanku al'ummominku za su ɗanɗana kudarsu.
The Chinese are going to pay a huge price.
Duk da cewa ƙasar ta Iran bata taɓa datse mashigin na Hormuz a aikace ba, sai dai a shekarar 1980 barazanar da ta yi na datse shi ya jawo tashin goron zaɓen man fetur a kasuwannin duniya baki ɗaya, lamarin da ya jawo tseko da kaso 5 cikin 100 na ci gaban tattalin arzikin duniya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.